Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo za mu gabatar muku da shugaban manhaja ko kuma shugaban kamfanin Peran Nigeria Limited, wanda kwanakin bayan mun yi bidiyo da shi har ya faɗa mana irin alfanu na abin da ya ƙirƙira wanda zai taimaka wa mutane. Idan ba ku manta ba, kusan har mun ba da link da kuma amsa tambayoyi akan bidiyon da muka yi, wanda mun samu mutane da yawa da suka yi tambayoyi, kuma shi har ya bi ta wajen comment na bidiyon ya amsa musu. So yanzu dai kai tsaye za mu je ga tattaunawa da shi da kuma gabatar da kansa, tun da dai a bidiyon da muka yi guda ɗaya ne, sai wannan wanda zai kasance na biyu. Yallaɓai, barka da.
A barka.
Yawa, barka da kasancewa da mu Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Da farko za ka gabatar mana da sunanka da kuma ɗan ƙarin bayani akan wato shi kamfanin Peran.
Ok, sunana Muhammad Gida da Umar. Ni ne CEO kuma founder na shi kamfanin Parent. Haka zalika Parent tana da wasu reshishika da yawa, wanda da dai zan iya cewa lokacin da muka yi bidiyo reshe ɗaya ne ko biyu dai, bai wuce biyu ba. Amma yanzu alhamdulillah tana da reshe ya kai kimanin guda huɗu. Kamar yadda kuka sani, da mukan yi payment gateway ne, muna da payment gateway da wallet. But amma yanzu abin ya canja daga haka. Wallet ya zama, payment gateway ya zama independent payment gateway. Shine muke kira, za ka iya samun sa a parent.com. Sannan kuma muna da wallet, mun ware wallet ɗin daga cikin payment gateway ɗin. Shi muke kira Peak Credit. So muna developing wani abu ma, har yanzu mun karasa ba. Application ne wanda mutum zai iya hawa Play Store ya downloading, ya yi transfer kuɗi, ya sai airtime, da kuma transfer wallet to wallet, ya biya kuɗi online. Wanda duka wani abin da zai yi a kyauta zai yi. Babu wani charges na transaction da sauransu, duk free ne. Sannan muna POS system, muna da POS, muna iya ba da POS machine. Wa agents sukan yi amfani da shi wajen gina kasuwancinsu. Suna da samun wani ɗan charges haka.
Na'am, to idan za mu koma baya, misali kamar a wancan bidiyon da muka yi, kusan lokacin da kake gabatar da Peran, ka ɗauko bayani sosai kamar ta yadda amfaninsa zai wadatar da mutane. Misali, amfanin shi ba wai ya taƙaita akan cewa wanda yake harkar online da kuma wani ɗalibi kaɗai ne za su mori kamar wannan Peran ɗin ba. So muna so ƙara mana bayani, a misali ta yaya a ƙaddara cewa ni ban makaranta sannan bana harkar intanet, to ta yaya zan amfana ko kuma ta yaya wannan abun Peran ɗin zai amfana da ni?
Abu ne mai sauƙi. Kamar yadda na ce, Peran muna da branch branch, muna da reshe da yawa. Shine na ce akwai wani abu da muke developing yanzu, muke kiransa Peak Credit. Peak Credit abu ne wanda zai sauƙaƙa ma.
Peak Credit.
Peak Credit. Kamar misali yanzu kana aiki da Unity Bank ko First Bank ko wani banki haka. Ka san hakikanin dole ne idan daga lokacin da za ka yi transfer wani account za a caje ka.
Na'am. Idan muka ɗauki misali kamar ina da First Bank account, to zan ma transfer, kai kuma kana da GT Bank. Wannan charges ɗin da ake ɗauka yana kaiwa ₦100. So yanzu lissafin da kake so ka nuna mun shine, idan zan yi transfer misali daga account ɗina na First Bank zuwa wannan wallet da kuka buɗe, shi ba za a ɗau charges?
Wata abin da nake so na enlighten ɗinka nan shine mu duk wani transaction free ake yin sa. Yanzu kamar misali ina da kuɗi a banki na, dole idan zan yi wa wani abokina transfer ko wani haka, dole sai an caje ni almost 20 naira. Haka ne?
Kamar First Bank to First Bank za a
First Bank to First Bank za a caje ka 20 naira. Ba daga wallet ɗin mutu wani bankin, shi kuma kyauta ne. Ko kai kuma idan zaka saka kuɗin a cikin wallet ɗinka, kyauta ne. Inda ka turo su ciki, kyauta ne.
Sannan
Ba stamp duty, ba a fitarwa, kyauta. Idan zaka sayi, yawa, idan zaka sayi airtime muna rage ma ₦2 a kai. Idan za kamar zaka sayi 2% muke rage. Idan zaka sayi katin ₦100, za a ɗauki naira
98. Na'am, an cire naira.
So kaga wannan abu ne is a welcome development, abu wanda zai kawo sauƙi wa
In fact, kamar yadda na faɗi cewa tun da zai amfani mutum wanda baya harkar online, baya makaranta, kamar misali wanda za su sa kati a waya, idan suna neman sauƙi to sukan iya amfani da wannan. Yawa, idan zaka sa ₦1000, Za a rage ma ₦10 kenan ba? So wannan kaman za a ce hanya ce wanda ta sauƙaƙawa, saboda wani akan ₦10 za ka ga ya iya haƙura ya zo ya sa kati ko kuma ya yi wato ya yi rijista da application ɗinku ya sa kuɗi.
Ai yanzu idan kai considering ma a wani guri idan za ka je ka sayi paper card ɗin, za ka ga baya zai wani gurin za su ce ma za ka saya ₦100 ma su ƙara ma 10.
Na'am. Na'am. Na to yanzu kaman misali akwai memo agent ko momo agent ko Yawa.
Momo agent.
So misali a ce ni ba momo agent ba ne ba. Saboda haka ina so misali na fara irin wannan kasuwancin. Zan iya zuwa wajen ku ne deposit kuɗi, wato na ajiye. In na ajiye misali zan zuwa da samu mutane misali a mazanin cewa wanda zan nan kai musu transfer. Tunda misali yanzu mun ɗauka ga majority shagunan da ake sai da kati. In ka je za a ce ma 110, wani wajen 105, ya danganta ne. So idan misali a ƙaddara cewa ni ina so misali na irin wannan harkar kasuwancin, zan iya zuwa na yi rijista da ku in sa kamar ₦10,000 sai na dinga yi wa mutane transfer ina samun ribar naira biyu nan.
Za ka iya mana, ai sauƙin ka ne tunda mu a yanda muke sayarwa kenan.
Na'am, na'am.
Kuma wannan riban in kana ga ta ishe ka, da ma dai yawanci riban ta isa gani na da za ka iya tuttura mutane ka samu ɗan canjin ka.
Haka ne. Na'am. To kenan wannan kaman wani riba ne ko kuma wani ci gaba ne da za aka samar wa matasa.
Wani ci gaba ne.
Misali da na zaman banza zan iya samun ko da ₦10,000 ta ishe ni na jarin da zan iya transaction. Misali abokina zan katin ₦100 zai ban ₦100 zan tura mushi, na samu ₦2 a kan shi, wani ma ya zo na samu ₦2, ko kuma riban ku na zo na zama kaman wato kaman customer ku.
Mm.
Na'am, wannan idan masu kallo za su fahimta shine kaman wani ci gaba ne wanda aka samar, wanda na farko zai taimaka wa matasa, sannan kuma kaman kishi ne ko kuma taimakawa waɗanda suka kafa abin ne wajen ɗaukakar kamfanin su.
Mm.
So mu ajiye wannan layin, za mu faɗaɗa abun tunda ka ce akwai rassa da yawa. Yanzu mun ɗau reshe guda ɗaya. So a cikin reshuna guda huɗu da ka ambata mun ɗauki guda ɗaya. In fact akwai buƙatar mu taƙaita bayanin yadda bidiyon kar ya tsayi sosai.
Mm.
Saboda haka wannan reshuna guda uku da suka rage za ka yi mana bayani a taƙaice yadda kowanne ko yaya ne dai ko minti 3 ko minti 5 mu ba su guda ɗaya. Yanzu mun gama da wannan layin na wannan wallet ko?
Mm. Wallet, uh, sai payment gateway, bari mu yi shi a taƙaice kamar yadda ka ce.
Na'am. So sai wani tsari kuma na gaba? Na'am, na'am.
Shi ma kamar yadda nace ya zama independent.
Payment gateway. Shi babu wani suna da za a misali babu wani suna da za a faɗe shi da Hausa wanda za mu fahimce shi sosai.
To ba na ce ba dai kam, amma za a samu watan wani hanya ne ko kuma ba zan yi.
Payment gateway. Na'am, na'am. Wato kaman hanyar isar da saƙon kuɗi za a iya kiransa kenan.
So we are working intermediary ne between merchants da kuma customer.
Na'am,
So kawai aikin da muke shine muna tsayawa tsakanin wannan yawa mu karɓa a gurin kwastomomi mu ba wa mai kamfani da ya yi integrating ɗin.
na'am, na'am. Provide, kun zama kaman provider. Na'am. Yauwa. Na'am, na fahimta, na fahimta, na fahimta. Shi ne na'am,
So muna da card options wanda mutum zai sa card number sa da komai, mu ɗauka kuɗin daga account ɗinsa mai handling wa shi merchant.
na'am, na'am. Yanzu misali idan ina son hulɗa da kasuwanci da ku, ba kwa buƙatar garin kuɗi ko?
Ba ma karɓan gari.
Na'am. Kawai zan zo da ATM ɗina ne, zan yi rijista da ku, sannan za a ɗau wasu lambobi sai a ɗebi kuɗi daga cikin account.
Ai ba ma sai ka zo ba.
Na'am, na'am,
Abin da ke faruwa shine mu mukan yi duka program ɗinmu online ne.
na'am.
Misali kaman kana da website na sai da kaya, ƙaddara kamar irin Jumia.
Na'am,
So Jumia za ta yi magana da mu, mu ba ta API wanda za ta yi integrating akan website ɗinta.
na'am, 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 na'am.
Duk wanda ya zo sayan kaya a wayansa ko kuma a kwamfutansa ya buɗe website ɗinsu, idan ya ga kaya ya masa, ya yi check out ya je kayan wajen payment, za a ba shi dama ya biya da kamfanin parent.
Mm, mm,
Idan ya taɓa kan kamfanin parent, muna ba shi dama mu ce idan yana da Peak Credit Wallet, wancan wallet ɗin da nake magana yawwa, to ya amfani da password ɗinsa da username ɗinsa sai mu ɗauko wannan kuɗin daga cikin wannan Peak Credit Wallet ɗinsa sai mu ba wancan kamfani.
na'am, na'am. Mm. Shi wannan, eh, wanda muka yi magana yanzu, na'am. Mm. Daga cikin, na'am, na'am, na'am,
In kuma card ne a hannunka, ATM card, so za ka sa card numbering da sauransu.
na'am,
Sannan akwai Sterling Bank account number da ke generated lokaci guda. So in kana so za ka yi tura kuɗin cikin Sterling Bank account number wannan lokacin sai confirming, sai mu yi validating, sai mu tura wa wancan merchant.
na'am. Na'am, to kaga wannan kaman wani shinge ne aka zo wanda yake da tsayin gaske. Idan misali za mu ɗau iya wannan layin, za mu iya cinye dukkan lokacin. So in fact Idan da ake maganan wannan kamar harkar online, mutane da yawa suna ganin cewa kamar akwai ɗan yahu yahu, akwai damfara.
Mai kyau.
So ya kamata ko yaya ne a samu wani abu da zai gamsar da masu kallo cewa wannan abun babu yaudara kuma babu scammers, babu wani abu wanda dai zai sa mutum ya ji ɗarɗar a ran shi. So wani ƙarin bayani za ka yi wanda zai gamsar da masu kallo dangane da wannan issue na security ɗin?
So security, muna da security mai kyau. Kamar na gaya kwanakin baya
A wancan bidiyon ko?
Mukan yi aiki da irin su Cloudflare, wanda idan ka zo za ka shiga website ɗin tukunna, sai domain wannan ɗinmu, DNS yana wannan platform ɗin. So daga lokacin da ka kira domain website ɗinmu, zai reading ɗinka zuwa Cloudflare. Cloudflare za ta verifying IP address na wannan device da kake aiki da shi, sai ta yi confirming cewa wannan secured ne da ka zo, sai ta baka dama ka shiga wannan website.
Na'am, in fact dai kuna da cikakken tsaron da ba a tunanin cewa za a samu problem.
Wanda ba matsala.
So wannan muna fatan ya zama kaman abin da zai goge shakku ga masu kallo, ga kuma wanda suke sha'awar za su yi aiki da ku. To mu ƙara komawa baya kaɗan. Misali, ni na ga waya a Jumia, sai na ga ina da sha'awar na siya. So yayin siyar dole sai ya kasance ina da rijista da kamfanin Parent ko kuma wannan C mema PC ko P Credit kafin na samu damar da zan yi purchasing, ko kuma yaya?
Credit. Credit. Ah, no.
No.
Idan yanzu misali baka da wallet na P Credit, so akwai wajen sa card.
No.
No ne sai kai sign up da Parent, no.
No.
Parent kawai dai in ka sa mata wannan card number naka, za ta ɗauko kuɗi daga bankin ka ta ba wa merchant. So in term of wannan, dalilin da yasa na ce ta P Credit shine ka san ba ma charges a P Credit. So ba za mu caje ka kwandala ba na ɗaukan wannan kuɗin daga account ɗinka in kana da P Credit wallet kenan. So in kana da P Credit wallet, akwai email da password ɗinka da zaka sa a gurin kawai mu ɗauka, mun san wannan daga kamfanin mu yake ko kuma wani user ne na wancan platform namu. So a wannan lokacin ba charges, kai za mu ɗauka kuɗi ne kawai iya kuɗi. Dan 10,000 ne aka ce, to iya 10,000 nan za mu ɗauka.
To in misali kaman sauran kamfanonuwa da suke da alaƙa da ku, su akwai wani charges da suke yi?
Akwai mana, da yawa.
Na'am. So idan misali kaga ya zama cewa ku ba kwa charges, kaga kaman sauƙi ne ya samu mutane.
Akwai da yawa. Sauƙi ne da kyau.
So wannan ma kaman mun zo wata gaba da take nuna cewa shi wannan kamfanin yana da bambanci da saura, tunda kamar zai yi ma abu ne wanda ya kamata a ce ka biya kuma ba za ka biya ba. So wannan ma ina fatan za mu dakata a nan saboda kar ya zama mun ja lokacin. So yanzu za mu je ga mataki na uku ko kuma a resha na uku da kake magana a kai. So shi na uku me shi kuma?
Reshe na uku shine na ce terminal POS machine. So muna ba da POS machine a ƙarƙashin kamfanin mu, wanda shi ma yakan ba wa agents dama su yi transaction da shi.
Na'am. Idan ka ce POS machine, kamar misali za mu ga cewa akwai shaguna wanda za ga an rubuta agent, misali Facebook agent, GT agent da sauransu dai. So kuma kuna da irin wannan shagunan ne?
Muna da shi da yawa. Yawanci ma in ka bi maybe hanya, more especially cikin Jigawa State ko haka Bauchi nan,
Yankin da irin
yawa za ka ga banner mu ma rubuta Parent agent.
Na'am. So da muka zo wannan gabar, misali akwai wasu tsarika da kuke bi kafin ku ba wa mutum dama ya zama wannan agent ɗin naku?
Akwai tsarurruka da yawa.
Na'am. Sannan da me da me kuma ake buƙata kafin mutum ya zama wato agent ɗin kun za ku iya bashi mashin?
So alhamdulillah, mashin mu kyauta muke bayarwa. Android terminal ne wanda kasan Android OS sukan zo da, more especially ma device Android din suna zuwa da babbar RAM da kuma 4G light ko fiye da haka.
Na'am, na'am.
So sun fi daɗin transaction da kuma shi muke bawa agent mu, kuma kyauta muke bayar da shi. Amma abin da muke so shine muna so mu ga kai mai hub ne. Sannan za ka sa minimum deposit capital ɗin da za ka yi kasuwanci, ka tabbatar ya kai 40,000. Sai ka zuba account ɗinka, wannan naka ne, za ka yi kasuwanci. Sannan sai 5,000 da za ka ba mu na inshora. Da mashin ɗinka ya samu matsala, za mu gyara ma.
Na'am. So ka yi maganganu guda biyu ko uku wanda ya kamata a yi sharhi a kansu. Na farko ka ce mashin ɗinku kamar yana da sauri sama da wayancan. So ban sani ba, nakun ya zama update ne akan wayancan ko yaya?
Update ne. Dalilin ko wancan Linux ne, OS ne yake ga. Kamar yanzu misali in ka ɗauko Android phone, ka ɗauko wannan Keypad.
iPhone? Na'am, okay.
Kaga akwai bambanci.
Java da Na'am.
Yawa, nesa ba kusa bane ba. Daga yanayin processing na service sun su da wani.
Yanzu dai in fact za mu iya cewa kamar mashin ɗinku Zai iya fin na sauran.
Yana Mashin ɗinmu yana zuwa da 4G light, sannan yana zuwa da almost 3 gig RAM.
Na'am. To wannan kenan. Sai kuma akwai batun da kai wanda ya ɗan kwanta mu. So duk da haka dai za mu iya skipping ɗin shi.
Na kira requirement yanzu.
Na'am, yawa, to.
Requirement su ne kamar irin su dole sai kana da means of identity, national ID.
Na mu dan fayyace abin da Hausa yadda su masu kallon za su fahimta.
Akwai.
Requirement ko?
Eh.
To shi me da Hausa?
Abubuwan da muke buƙata a gurin shi agent kafin ya zama agent.
Idan misali Na'am, idan misali mutum yana da interest ko kuma yana da sha'awar zama agent ɗinku, so akwai yawa akwai sharuɗa da kuka gindaya.
Yana so ga abubuwan da zai mana. Akwai dokoki da yawa.
Na'am, yawa. So kusan faɗa mana da dokokin a taƙaice yadda za mu yi shaf shaf domin mu je ga mataki na ƙarshe.
Na farko akwai wani abu da muke ce masa KYC. Know your customer, ka san wa kake kasuwanci da shi. Wannan farilla ne, idan kana so ka zama agent sai ka kawo mana shi. Shi ne muka ce know your customer, za ka kawo BVN ɗinka, sunanka da kuma wani means of identity kamar irin national ID ko voters card ko driving license ko passport.
Za mu iya cewa normal ID.
Yawwa, dole ka kawo wannan as a KYC. Mun san kai waye, mun san ina daga ina kake. Sai wani abu ana ce masa proof of address, POA kenan. Shi kuma mu san ina ne adireshin ka, ina kake da zama. Shine ce ana kawo mana kamar water bill ko kuma NEPA bill wanda za tabbatar da kai.
So babu labarin Yawa, shine main abin dama ai.
Sannan sai guarantor. Sai guarantor.
Na'am. So shi ma guarantor za mu iya cewa kaman wanda zai tsaya a ƙarƙashin ka.
Inda zai tsaya ma.
Na'am. So wannan shine kaman gaban da ya kawo mu na wani abu na ciko na uku. Sai na ƙarshe wanda shine kace a sa guda huɗu ko mun yi guda uku daga cikin saura guda ɗaya.
Na huɗu shine Mun creating wani program wanda muna taimakawa agents mu kamar da capital. It's depend with your performance. Muna duba yanayin da kake performing sai mu baka capital.
Na'am. Yanzu misali a kaddara cewa ni ina sha'awar na zama agent ɗin ku, sai zama cewa ban da kuɗi. So kukan iya ɗauka misali
Mu baka mashin kyauta, mu baka capital. Amma capital ɗin ba wai ya zama kyauta ba ne. A'a, in ka je kana kasuwanci kai making abin da za ka yi, za ka dawo da kuɗi.
Na'am. Kaman dai ku kaman shi wannan gaba na uku kamar an samar da shi ne domin ya tallafi wannan gaba na uku.
Tallafi gaba na
Idan mun ɗauki abun misali a dunkule, za mu iya ganin cewa kamar wani gata aka yi wa mutane. Na farko zan baka sana'a, sannan kuma idan yawa zan baka sana'a, zan baka jari. So kaga kamar wannan duk wanda zai ma wannan kamar ya zama kamar wani ubangida ne gare ka. So kasancewar dai lokaci ya ja, ina ga za mu dakatar da bidiyon a nan wajen. In fact, kafin mu rufe shi shirin, za mu so ka faɗa mana address da akan iya samun shi wannan kamfanin Feran, wanda misali mutum daga Kano ko Kaduna ko Zaria ko daga wani waje haka zai iya zuwa da ya same ku. Akwai buƙatar kamar internet, wato kamar social media handle da kuma website da kuma wani kamar branch ɗin ku wanda kuke da shi.
Kamar address mu muna nan a cikin Dutse, Jigawa State, Yadi Ntifa, opposite Investment, Feran Limited za a gani a rubuce.
So akwai branch bayan da wannan, misali kamar a Kano ko wani waje haka?
Eh to, bana ce ba dai, amma dai akwai ɗan ƙananun wurare haka wanda ba su kai a kira su da Yawa.
branch ba? Na'am. So yanzu dai main branch ɗinku Na'am, yana Dutse.
A Dutse ne. Yadi.
So idan misali ina so na bibiye ku ko kuma na nemi ƙarin bayani dangane da ku a online, so wani hanyoyi kuma zan bi?
Eh, kamar muna da Instagram account wanda za ka rubuta Feran Headquarter, Feran HQ.
Na'am. So kaman Twitter fa?
Eh, kamar Twitter ma duk Feran HQ ne.
Na'am. Facebook page?
Haka Facebook Feran HQ.
Na'am. Shi kuma website shi dama shi Na'am.
Kuma ferant ne .com.
So a nan za mu dakata, a kasancewar lokaci ya ja. Muna fatan wannan bidiyo ya zama abin wato abin koyi ga sauran matasa wanda za su tashi su samar da sana'o'i wa kansu da kuma 'yan uwansu. Sannan ga wanda ba su yi subscribe na channel ɗin Arewa Teach ba, muna fatan za su subscribe a can wannan channel namu domin samun ire-iren wannan bidiyo masu alaƙa da ilmantarwa. A madadin shi Muhammad Gida Husaini kuma Adamu Umar, muke fatan Allah haɗa mu a wani shiri na gaba. Sai mun haɗu a wani tutorial insha Allah.